Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan channel na mai albarka. Yan uwa, yau mun kawo muku wani coins ne wanda coins ɗin ana mining ɗin shi ne kuma ana bada airdrop na coins ɗin nan. Wanda kuma wannan coins ɗin a cikin Trust Wallet zaka iya abinka kuma zaka cire abinka lafiya lau. Kuma wanda wannan coins ɗin, ɗan uwa, na tabbatar zaka tara wannan coins ɗin da yawa. Dan uwa, shi yasa nake baka shawara, ɗan uwa, idan ka samu ana bada coins airdrop ko kuma ka samu ana mining ɗin coins, ɗan uwa, ka hanzarta ka je ka fara yi, domin wannan coins ɗin na nuna muku an daɗe ana mining ɗin shi. Mutane da dama sun daɗe suna mining wannan coins ɗin kuma suna samun coins nan da yawa, kuma su je su tura shi cikin Trust Wallet. Kuma coins ne wanda an yi launch shi a cikin babban kasuwa, wanda kuma coins ne wanda yana da matuƙar daraja, wanda ɗan uwa coins ne wanda kuma total supply ɗin shi ba za mu ce bai da yawa akan wasu coins ɗin. So dan uwa, shi sa na ga ya dace ka mallaki wannan coins ɗin. Dan uwa, bara maka misali da wannan coins. Dan uwa, kamar yadda kuke gani, Dogecoin a kwanakin nan, kun ga Dogecoin ya yi matuƙar tashi, wanda Dogecoin ina ganin wata ɗaya da ya wuce Dogecoin kyauta ake raba Dogecoin, wanda har yanzu ana raba shi kyauta, wanda Dogecoin game ma zaka je ka buga a wani site ɗin wani aiki kaɗan ne ga ana baka Dogecoin dubunnai da yawa. Wanda kuna gani wanda suka tara Dogecoin a wannan lokacin, rannan Dogecoin sai dai kai kimanin naira 40 zuwa 50, sun sai da abin sosai kuma sun samu kuɗi sosai. So dan uwa, shi sa nake baka shawara, idan ka samu coins ana raba coins airdrop ko kuma ana mining din coins, dan uwa, ka dinga hanzartawa kana yi, domin wannan abun idan kana za ka yi losing opportunity ne. Akwai mutane da dama, akwai coins da dama na cryptocurrency. Yanzu kamar za ku ga Tron sun me. So Tron, lokacin da aka yi launching Tron, kawai game ne zaka je ka buga a baka a Tron, kai referral a baka. Akwai coins da dama wanda yawanci su duk airdrop ne aka raba, wasu kuma mining ne aka yi. Sai nake ƙara baka shawara, idan ka ga abu wanda ba kuɗi ya kasa ba, ka samu ka je ka hanzarta kai, domin kai ma ka samu ka fara benefiting. Wanda kuma wannan coins da na nuna ba coins ne mai matuƙar kyau, wanda coins ne wanda an yi launch shi a cikin kasuwanni da dama na cryptocurrency, wanda ya kamata ka san shi. Kuma za ka yi mining, kuma idan kai mining za ka tura abin ka Trust Wallet. Idan ma kuma ga dama a inda kai mining din shi za ka yi staking din shi a dinga baka percentage, wanda ko staking din shi kai na tabbatar za ka yi benefiting. Wanda kuma coins ne wanda idan kai mining din shi ma yana cikin kasuwanni da dama, za ka iya fitar da abin ka je ka siyar. Kuma coins ɗin nan babu wani normal za ka yi mining kuma kai mining, kuma mining din shi ma mining din shi ne matuƙar sauƙi ne, wanda a rana ina ganin za ka tara coins din da yawa, wanda a rana za ka iya tara coins din guda 2000. Da minimum din cire coins din idan kai mining guda 2000 ne, a rana za ka iya tara wannan coins din guda 2000. Kuma dan uwa, idan kai referral ma za ka ƙara samun coins ɗin nan da yana da matuƙar amfani. Ya kamata ka tsaya kallon wannan bidiyon domin ka je ka samu wannan coins din. So yanzu ba tare da ɓata muku lokaci ba, insha Allah za mu shiga cikin bidiyon mu domin na nuna baka. Yanzu za mu shiga cikin Trust Wallet na fara nuna baka wannan coins din, sannan na nuna baka a inda za ka yi mining din wannan coins din, ko kuma in ce baka inda za ka samu airdrop na wannan coins din. So dan uwa, idan ka fara ziyartar wannan channel ɗin, ka je kasan bidiyon nan za ga wata ja alama inda aka rubuta subscribing, ka je ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, kuma like a wannan bidiyon idan ya burge ka, domin hakan ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwan ka muku bidiyoyi kalan wayannan. So dan uwa, kuma ina matuƙar baka shawara, idan ka ga abu mining ko airdrop ka samu ka dinga yi, domin idan baka ba za ka yi losing opportunity ne. Kamar yadda kuke gani, mun muku bidiyo akan Global Crypto wanda mutane da dama sun yi, wanda har yanzu ana bada airdrop ɗin shi kyauta, wanda kuma coins ne halin da muke cikin yanzu an kusa yin launching ɗin coins ɗin, wanda kuma muna matuƙar addu'a in Allah ya da wannan coins din za a yi launch din shi da daraja, wanda kowa duk wani wanda ya samu ya bane na tabbatar da benefiting. So yanzu dai kamar yadda kuke gani, za ku ga na buɗe fuskan waya. So yanzu kai tsaye bayan shiga cikin Trust Wallet domin na nuna maka wannan coins din. So kai tsaye ga munan, za ku ga mun shigo cikin Trust Wallet. So gashi nan, wannan shine coins din. So yanzu amma kai tsaye abin da ka shigo cikin Trust Wallet, zaka je sama wajen searching, sai kai searching HPT. Gashi nan za ka gan shi, wannan phone nan, gashi nan za ka gan shi daga nan sama. Idan ka duba za ka coins din, gashi nan daga nan sama za ka gan shi. Za ka ga mu gashi nan mun kunna namu. So kai tsaye ka kunna naka. So yanzu kai tsaye idan ka kunna naka, za ka ga ya buɗe maka. Za ka ga gashi nan cikin coins din mun riga mun rufe coins din da muke da shi. So gashi nan za ka ga price din coins din, wanda idan ka zo ka duba nan za ka ga yau coins din ma ya ɗan yi matuƙar tashi. Gashi idan ka zo ka duba yanayin tashin coins din, za ka gashi coins ne wanda yana cikin kasuwanni. Idan ka zo ka duba daga nan wajen charting din coins din, za ka gashi nan da ya taho daga nan ya nan ya nan da ya taho sai da ya kai sama haka, sannan ya sauko. Yanzu kuma gashi yana ƙoƙarin zai ƙara tashi. Gashi za ku ga ya tashi yau, ya tashi yau plus ina ganin 68 ne. So ga dai shi nan za a gani, ga one week ma tashin da yawa, one week gashi nan a one week bai wani tashi ba, ga one month, ga one year, ga kuma all time, duka dai zaka iya dubawa. A nan ma zaka dinga duba coins, ka dinga duba yanayin tashin shi. Sannan idan muka zo nan market price ɗin shi da market value ɗin shi, gashi nan idan muka total supply ɗin shi, za wannan coins ne wanda yana total supply guda biliyan 5 ne kawai. Gashi idan ka duba ga gashi nan view on abin nan coin market cap. So idan ka zo ka duba za ga gabaki ɗaya coins ɗin yana da total supply ne guda biliyan 500, a sorry, guda biliyan 5 kawai. So coins din total supply shi da ke shi, wanda coins ne mutane da dama yanzu mining din shi kawai suke, mutane ma ba su cika sayan shi ba, wanda kuma akwai shi a cikin kasuwan da zaka je idan kana so ka je ka saye shi, amma yanzu ana mining din coins din sosai. So yanzu kai tsaye kawai mu yanzu mun riga mun nuna muku yadda za ka sa shi a cikin Trust Wallet. So kai tsaye zaka je ka fita, zaka je ka shiga cikin Play Store na wayarka domin nuna maka yadda zaka yi download din wannan application din wanda zaka fara wannan mining din. So Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan shigo Play Store. So bayan ka shigo Play Store, kawai abin da zaka yi a nan wajen shine zaka je ka yi searching wannan application din. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku ga muna searching sunan application din Cloud Mining. So gashi nan za ku gani daga nan Cloud Earning kai, sorry. So gashi nan Cloud Earning, idan ka duba daga nan za ka gan shi, gashi nan Cloud Earning PHD PHT, gashi nan za ka gan shi nan PHT ma, ko ka rubuta cikin kowane application, idan an yi launching shi za ka samu wannan coins. So yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku ga coins ɗin mu nan. So mu yanzu kai tsaye mun riga mun yi downloading. Kai tsaye yanzu kawai za mu je ƙasa ne, za mu danna open. So amma bara na nuna muku mutanen da suke downloading ɗin shi wanda a yanzu suke benefiting ma shi domin ƙara tabbatarwa. So gashi ne, idan ka zo ka duba daga nan za ga akwai kimanin mutane 500,000 wanda suke amfani da wannan application ɗin, iya wanda suke amfani da na waya kenan, ban san wanda suke amfani da kwamfuta ba. Sannan ga mutanen da suke review akan application ɗin, wanda idan ka duba review ɗin za ga mutane ne wanda coins ne matuƙar kyau wanda mutane suna benefiting akan shi. Ga nan duk comment ɗin mutane ne wanda suke akan wannan application ɗin. So yanzu kai tsaye kawai mu yanzu mun riga mun yi downloading, gashi bai da wannan application ɗin. Gashi kuma idan ka duba cikin shi za ga gashi nan ana mining sosai, za ka yi mining, za ka yi staking coins a ciki, duk wasu abubuwa ma har cikin action ɗin da coins yake za ka gani a nan. So mu yanzu kai tsaye mun riga mun yi downloading, kawai za mu danna open. So bayan ka danna open, kai tsaye gashi nan zai nuna maka wannan talla ne ko sai ka danna OK. So bayan ka danna OK, abu na farko za ka fara kai sign with Google ɗin nan, ko kai sign with Google, ko kuma kai sign with Facebook, ko da wanne zaka iya yi, amma ina baka shawara kai da Google saboda yafi. Sai ka danna Google, sign with Google. So gashi nan zaran kai sign with Google, gashi nan duka za ga za ku ga ya nuno mana wasu email ɗin mu da muke so a cikin wayar mu. So mu yanzu kai tsaye za mu zaɓa email ɗin da muke so wanda za mu yi register da shi. So mu yanzu kai tsaye bara mu danna wanda za mu yi register da shi email ɗin mu. So gashi nan za ku ga mun danna guda ɗaya. So yanzu kai tsaye idan ka danna kawai za ka ɗan jira shi ne zai buɗe maka inda za ka fara mining ɗin coins ɗinka. So yanzu kai tsaye gashi za ku ga ya buɗe mana nan. Ko nan idan kana so nan duk wani dokoki ne na cikin wannan application ɗin da sauransu. So ko za ka yi ma scan ɗin shi ko kuma ka dinga wucewa kana karanta. Gashi nan za ka ga application ne wanda yana da matuƙar amfani. Za ka ganin sun baka wasu dokoki ne wanda za ka yi amfani su. So bayan ka haka zai iya nuna maka idan inda aka sa referral ɗin nan da kanan, ko kuma ma idan ka buɗe shi ciki dole ne sai ka sa referral. So link ɗin referral ɗin Allah ya zan ije muku shi a gaban screen, kuma sannan zan ije muku shi a ƙasan description, har da link ɗin application ɗin duka zan ije muku. Wannan referral ɗin da kake gani dole sai ka sa shi ma kafin ka fara using. Kana dannawa kana register zai nuna maka nan. So da zaran ya nuna maka nan kawai sai ka rubuta referral, gashi nan enter referral code. To gashi nan mun sa ga referral code ɗin nan, za ku gan shi a gaban screen, kuma za mu ije muku shi a ƙasan description duka sai ka sa. So bayan mun sa referral code ɗin mu sai mu danna confirm. Gashi nan bayan mun sa mu danna confirm. Gashi nan mun danna confirm, gashi nan za ku ga ya wuce mana. So gashi nan za mu ɗan jira shi zai buɗe mana cikin application ɗin. Gashi nan network ya ɗan ba da cewa gashi shi na ga yanzu ya buɗe mana. Idan ka zo ka duba da kanan sama za ga gashi sun ba mu coins ɗin guda 20,000 ne. Gashi za sun ba mu coins ɗin guda 20,000, coins ɗin da suka ba mu kenan. Idan ka zo ka duba da kanan sama gashi nan za ku gani yana mana searching, ba da ɗan gama mana. Gashi nan kun ga wannan referral code ɗin da muka sa, referral code ne mai matuƙar amfani, wanda idan baka sa referral code ba wannan coins ɗin za a baka shine guda 20,000 kawai. Wanda idan ka sa referral code wanda muka ije muku a gaban screen za a baka coins ɗin guda 200,000 ne, 220,000. Kun ga idan ka duba daga nan za ku ga ɗazun farko da muka buɗe an bamu guda 20,000 ne, wanda da muka sa referral code yanzu gashi coins ɗin ya zama guda 20,000, 220,000 idan ka zo ka duba daga nan. Kuma wannan coins ɗin idan yanzu muka zo wajen withdraw za ka ga nawa ne minimum ɗin withdraw. Idan ka zo ka duba wajen withdraw za ka gashi na minimum withdraw za ka iya cire coins ɗin guda kan guda 2,000 ne za ka iya withdraw ɗin shi. Za ka iya tura shi wallet ɗin da za ka siyar, ko kuma ka tura shi wallet ɗin da za ka ije, ko kuma ma ka bar shi a cikin nan kai staking ɗin shi zanga baka riba. Wani Allah ya duka zan nuna muku. So gashi nan idan za ka cire, bayan ka sa za ka zo nan ka sa wallet address ɗinka, za ka ƙofa a can cikin Trust Wallet, sai ka zo nan ka sa enter amount, ka sa guda nawa ne za ka cire. So zaran ka tura, insha Allah idan ka zo ka duba coins ɗinka zai shiga da gudu gabaki ɗaya, ba zai ɗan ɗau wasu 'yan lokuta ba za coins ɗinka ya dropping. Wanda wannan coins ɗin ni ma na ciccire sosai, wanda kullum ma ina cirewa. So gashi nan bayan ka haka yan wajen withdraw ne na nuna muku. So yanzu bara mu back sai na nuna maka inda zaka fara earning din coins ɗin. So yanzu kai tsaye idan kana so ka fara earning, zaka zo nan inda aka rubuta NPHT ɗin nan. To nan na farko zaka danna kan shi. So gashi nan idan ka danna Nan na farko application ne zai baka dama kai downloading, wanda idan ka danna application, wanda zai ce ma idan kai downloading application na wannan dai application kamar suna amfani da hanyar advertising ne, wanda wani kamfani ma su ba su talla, su kuma su dinga yi, kai kuma idan kai a baka coins din. So kuma gashi wannan ayuban nan sun baka dama kai downloading wannan application din. To mu da yake muna shi, so kai yanzu idan kai downloading din ka koma, za ga sun ba coins din. Idan kai downloading ka buɗe shi, mu yanda yake mun riga mun buɗe shi ne, idan ka koma kai refresh wajen, za ga sun ba coins din. So haka haka ne, amma ba wai ta hanyar iya downloading application ana ake benefiting a cikin wannan application din ba. In Allah duka zan nuna muku wasu hanyoyi wanda kuma a da mining. Kun ga wannan na nuna baka inda zaka samu airdrop ne, yanzu nuna baka inda zaka samu mining. So wannan application din bayan kai downloading, za ga sun ba coins ɗin, gashi nan kamar yadda kuke gani. So kuma abu na biyu da zaka yi, so wannan shine zaka zo nan ƙasa. Idan ka zo nan ƙasa, mu yanzu gashi tabi application da muna shi sa ba su ba mu ba, amma da ce wanda muka yi da ce mun danna mun yi download din sabo ne, za ga sun ba mu coins din mu. So yanzu zaka zo daga nan ƙasa inda aka rubuta start earning ɗin nan. Wajen start earning ɗin nan shi kuma mining ne zaka dinga yi. Yanzu misali a ce mu danna start earning, za ku ga wannan mana haka. So ko sai abin da aka danna, aka danna wajen regular ɗin nan, gashi nan za ka gani, sai ka danna kanshi. So zaran ka danna kanshi, yanzu zai kwana 6 ne yana mining. Ko da yaushe za ku gan shi, gashi nan za ga nambobi suna rubuce, za ga yana ma mining din coins ɗinka nan, wanda da zaran ya yi kwana 6 coins ɗinka zai tashi daga nan ya dawo nan. Kun ga wannan ita ce hanya ta biyu wanda za ka iya benefiting coins sosai a cikin wannan hanya. Idan ka duba, gashi yanzu muka fara, amma za ku gashi ya fara mana. Wanda kuma daga ƙasar nan idan ka zo ka duba shi, za ga wannan shine kuɗin coins ɗinka. Wannan coins ɗin ne daga sama, wannan kuma za ga kuɗin coins ɗin. Wanda ko nan ka zo ka duba shi ma ka za ga coins ɗin nan mai farin rubutu, da nan ga kuɗin coins ɗin nan shi ma a ƙasa. Duka za ka duba kowanne za ka gan shi. Wannan kuɗin coins ne, coins ɗin da kake tarawa za ka dinga ganin kuɗin shi a nan. So haka ne za ka dinga gane ta inda kake mining da nawa ne kake samu ma ta cikin wannan application. Yanzu gashi za ku ga mun tara coins, gashi nan 0.04, gashi nan za ka gan shi daga nan, ga kuɗin shi nan kimanin 0.006 USDT a US, wato dala kenan, kuɗin coins ɗin kenan. So wannan ita ce hanya ta biyu wanda zaka fara benefiting da wannan coins ɗin, wanda zaka tara shi kuma zaran ya kai 2000 zaka tura Trust Wallet. So hanya kuma ta uku wanda zaka yi samu coins ɗin shine hanyar referral. Gashi nan idan ka zo nan, idan ka zo ga invite, idan ka invite din friend ɗinka, gashi nan ka danna invite, za ka gashi nan. Idan ka wannan za ka ƙofa, wannan shine abin nan, wannan shine wanda idan mutum ya je, wannan shine wallet referral ID, wanda idan mutum ya je zai register, dole ma sai an ce mai ya sa shi. Idan mutum ya sa shi ne za a ba shi coins guda 2000. To za ka ba application ɗinka, za ka tura ma abokinka application ɗin ko ya download ɗin shi. Idan ya download sai ka ba shi wannan. So za ya register, kai ma za a ba coins. Sannan kuma abu na uku wanda shi ma ka benefitin shine abin da muke ce mai staking. Ko san staking kuma akwai su a cikin wallet wallet da dama na cryptocurrency, wanda shi staking zaka sai coins ne. Misali ka je ka sai Bitcoin haka, to sai ka zo ka ce zaka ijiye a wannan kamfanin, kamfanin su dinga baka riba. Kai ma kamar misali a ce ka ijiye shi ne a kamfanin, kuma coins ɗinka da ka ijiye na nan. So shine staking ɗin. Idan ka zo ka duba shi da kanan, gashi nan, yanzu a ce mu danna kan shi, za ga wasu ma staking ɗin idan zaka fara yi, to dole sai kana da coins kimanin ina ganin 20,000 ne shi aka fara staking ɗin shi a nan. Gashi nan da ganin mutane wanda idan ka sa guda dubu, wanda idan ka sa coins guda 80,000, gashi kullum za a dinga baka 2%. Idan ka sa guda 800, ga dai shi nan kowanne ka sa dukkanin zaka iya karanta ga wani percentage ne aka dinga samu. Gashi nan da gan shi total network staking ɗin nan, nan ga mutanen da suke staking ɗin coins ɗin, gashi mutane ne masu matuƙar yawa, wanda kowa a yanzu yana yi. Wani ɗan washi ne ga dace ka fara yin wannan coins ɗin, ko da a ce ka tura shi cikin Trust Wallet ba ka iya barin shi a nan. Wannan tabbatar coins ɗin nan idan ka tara shi da yawa, ko da a dala ɗaya coins ɗin nan ya fita, in Allah ya na tabbatar za ka samu alheri sosai. Wanda ko kuna gani, ga dai misali akan Dogecoin dai ina baku misali Dogecoin, a banza Dogecoin yake, game zaka buga da sauran wasu abubuwa ka samu Dogecoin. Yanzu gashi Dogecoin, wanda suke haƙuri suka tara shi a lokacin, na tabbatar a cikin watan nan ko kuma a cikin satin nan sun samu kuɗi sosai, domin ni kaina na samu kuma na san wanda suka samu sosai sosai. So wannan dama shine bayanin da zan muku akan wannan coins, kuma ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kuma ga referral ID ɗin nan, za ku ga ID ku shi a gaban screen, wanda idan ka sa referral ID shi ne za a ba coins nan guda 220, wanda gashi nan akwai abubuwa da dama, wanda kuma idan ka zo nan za ka gashi nan, idan ma ka iya kwaso coins din, idan ka siye shi a wata wallet, za ka iya zuwa ka zo ka ijiye shi. Wanda kuma na ce zan nuna muku cikin exchange din da coins din ne yake. So yanzu bara ni je na nuna muku cikin kasuwan da coins din ne yake, wanda idan ka zo ka duba coins din a cikin ma za ka ga a kasuwan da yake, ga inda aka rubuta exchange ɗin nan, PHT ɗin nan. To idan ka zo ka danna kai tsaye, gashi nan za ga Probit Global. Gashi nan wannan coins din yana cikin abin nan ne, yana cikin Probit ne. Kowa ya san wallet ta Probit. Ko sai ka danna ya saka. Zaran ka danna yes, yanzu zai kawo ka cikin wannan wallet din. Coins ɗin nan yana cikin wannan wallet din ne ta Probit. Yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani, da za mu je mu yi muku searching din wannan coins a cikin Probit, za ku gan shi, wanda gashi nan, wanda coins ne wanda yana da matuƙar amfani, wanda dan waya kamata ka samu ka mallaki wannan coins din. Gashi nan mun yi searching shi. Gashi nan network yana dan ba mu problem ne, wanda a yanzu aka ma Da yake muna da USDT a cikin wannan abun nan din, za mu iya siyan wannan coins din. So gashi nan za ku ga coins ɗin mu nan, za ku ga gashi nan mun yi searching din shi. Idan ka zo ka duba da kanan sama, so kai tsaye a ci mun da kanshi, gashi nan za ka gan shi withdraw deposit. Gashi nan za mu ma iya siyan coins tunda yanzu muna da USDT a ciki. Za ci mu danna wajen siya, mu je mu fita, mu je wajen buy, mu searching din shi, za mu ga kuma za mu siya wannan coins din, kuma za mu yi trading din shi a cikin wanda ko a cikin can ka samu ma, idan ba za ka iya barin shi ba, za ka iya turo shi nan domin ka samu kai trading. Wanda wannan coins ne wanda tabbatar maka za ka samu alheri sosai, musamman a ce ka yi haƙuri ka tara shi, ba siyarwa kake ba. Tunda yanzu wannan coins na tabbatar ko da ka sayar da shi ba wasu kuɗaɗe za ka samu sosai ba, amma idan za ka yi haƙuri ka dan bashi yan watanni, za ga alherin da za ka samu. Wanda coins ne wanda ana tunanin nan da wuri zai kai wajen $1 wannan coins din. So ga dai shi ne kamar yadda kuke gani, wannan shine dan bayani. Kuma idan ka samu ma, idan kana da buƙatar kuɗi, ka iya zuwa ka je ka sai da abinka. So wannan shine dan bayani da za mu kawo muku a kan wannan coins din. So ga dai shi nan, ga wajen trading din shi nan, kamar ga wajen kasuwan coins ne, wajen trading kamar yadda kuke gani, za ku ga shi nan yau coins din kamar yadda nuna muku a Trust Wallet, za ku ga shi nan da ya taho daga nan, ya taho daga nan, sai ya sama. Wanda suke da shi sun ci matuƙar riba a daidai nan wajen. So wanda wannan abun wanda masu trading da suke trading ne kawai da na tabbata za su fahimce shi. Shi ma trading in Allah ya kamar yadda muka fara muku bidiyo akan shi, in Allah ya za mu ci gaba da muku bidiyo akan trading. Ga wajen chart ɗin shi nan, wannan shine chart. So gashi nan, ga wajen nan ne inda zaka duba calculator, zaka duba invite friend, zaka duba any multiplayer. Ga dai shi nan komai da komai, staking ga nan duk za ga wasu abubuwa. Gashi nan spot ɗinsu, gashi nan ga Telegram ɗinsu nan, ga Facebook ɗinsu, ga komai nan, ga Instagram ɗinsu, ga YouTube, komai nan zaka iya shiga daga nan ƙasa. Musamman yanzu ga Instagram ɗinsu, idan ka duba Instagram ɗinsu za ka gani. Gashi kun ga wannan a channel ɗinsu, kai kanka abin zaka tabbatar ana wannan coins ne wanda zai tashi da guri. Za ga mutanen da suke cikin channel ɗinsu. Gashi idan ka zo ka duba da kanan, za ga mutane ne masu matuƙar yawa. Gashi nan na yi join kai ma haka da wanda kuma gashi ne idan ka koma za ga Facebook ɗinsu, ga Instagram, ga YouTube, komai za ka iya shiga, musamman ko YouTube za ka iya shiga domin ka samu ka ga ka je ka fara, kai ma kana in samun wasu idea akan wannan coins ɗin. So a nan da ya maka bu ƙarshen wannan bidiyon. Kuma dan uwa kamar tare yanzu ka fara ta wannan channel ɗin, ka danna mana alamar subscribe kuma ka mana like a wannan bidiyon idan ya burge ka. Assalamu alaikum.